To, mu duba batun da ya shafi siyasar Alhaji Mahdi Shehu, tun daga shekarar 2015 zuwa 2019 da aka ƙara yin sabon zubi. An kallo yadda 'yan takarkari daban-daban, musamman waɗanda ma ba jam'iyyar da ta ɗaya kan madafun iko a wannan lokaci ba, sun yi ta haɗa hotunansu na neman takara da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake ganin cewa farin jinin shi yasa al'umma da dama suka ƙetara, suka tsallake siraɗi, suka lashe zaɓe a wannan lokaci. Sai gashi wannan shekarar ta 2023 da ke tafe, ana ta hango hotunan 'yan takarkarin nan suna nesanta kansu, kuma ba sa haɗa hotunansu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me kake kallon wannan? Yana nufin saboda shi ya kawo wa'adinsa na ƙarshe kenan, ko akwai wani abu a ƙasa?
Ba maganan wa'adi ba ne ba, magana cewa komi yana da lokacinsa wallahi. Kuma duk abin da aka jefa ya sama saboda ɗaukaka, in dai an bi a hankali, insha Allah sai an gan shi ya sauko ƙasa. A yi da can zamanin da ai akwai masu bautar dutse, akwai masu bautar akuya, akwai masu bautar rana. Amma da lokaci ya yi, ilimi ya zo ya bayyana, mutane suka hankalta, suka fahimta, suka gane, aka haskaka musu, aka faɗaɗa musu, gari ya waye, suka gane mai sanye da rigan nan cikin dare baka, ashe farar riga yake sanye ita safe. Mai sanye da riga cikin fara da dare, ashe baki wulki yake sanye da ita. Mai ƙaryar gaskiya sai ya bayyana babu gaskiya. Wanda ake ganin bai da gaskiya sai ya bayyana mai ƙarya. Duk abin da ka haƙura, lokaci zai nuna maka. Kuma kama diba a garinku, in ka diba mai kuɗin garinku shekara 30 da wuce, ba shi bai mai kuɗin garinku yanzu. In ka diba sarkin garinku shekara 30 da ya wuce, ba shi ba ne sarkin garinku yanzu. In ka diba yaro wanda ya fi kowa siga mai kyau a garinku shekara 30 yanzu, in ka dibe shi ya zama abin tausayi. In ka dibi mace wacce tafi kowa siga kyau, mai takama da kyau shekara 30 yanzu, in ka diba ba ita ba ce, lokacinta ya wuce, an wuce. Lokacin sa hoton Muhammadu Buhari a ci zaɓe ya wuce, ya wuce, ya wuce, har abada ba zai ƙara dawowa ba. In ko mutum ya isa ya sanya hotonsa a kwatanta, a auna, ya ce salon mulkin Buhari shi zan yi in kun zaɓe ni. Saura idan an haɗu ranar zaɓe za a ga sakamakon.
Idan za mu ƙara ɗan fashin baƙi kan wannan tsokaci da kai, shin farin jininsa ne ya dakushe? Shin baƙin jini ne ya yi yasa suke ƙaurace masa, ko kuwa mene?
Bari in baka ansa. Da idan ka sake ka zagi Buhari, ko kai mai shagube, ko ka da baƙan magana a cikin mutane, mafi ƙaranci a yi maka bugun ƙarshe. In kai rashin wasa a kashe ka ko ina a arewa. Da shi ne haka da, amma yanzu iya zagi nawa ka ji an yi masa? Ga su nan ko ina a social media. Tsinuwa nawa ka ji an yi masa? Allah ya isa nawa ka ji an yi masa? Waɗanda suka yi masa tsinuwan nan da Allah ya isa, me ka ji an yi masu? Ba wanda ya bige su, ba wanda ya zage su, ba wanda ya masu komi. Kamar yadda shi ɗazu, wallahi lokaci ne. In ka shuka alheri, yanzu misali Sardauna, ka taɓa ji wanda ya tsine masa Sardauna arewa? Duk diba shekarun da ya da mutuwa, ba ka taɓa ji wani ya tsine masa Sardauna ko ya tsine masa Tafawa Balewa, sai dai ko akan jahilci, amma ba akan ayyukan da suka yi na rashin kirki ba. Shi yasa sunayensu ga suna ta tafiya da mu. Sai ma ka raba da Sardauna, musamman Sardauna, sai ka raba da shi za ka yi tasiri. Ga yanan da shi kaɗai ya fara yin Sardauna a Najeriya. Yanzu kowa ƙoƙari yake ya tara kuɗi zai a ce shi ne Sardaunan Katsina, Sardaunan Kafancan, Sardaunan Saminaka, Sardaunan Bauchi, Sardaunan Azare. Kowa so yake a bashi sarautar Sardauna. Saboda me? Saboda sunan Sardauna ya da su ya inganta, kuma Allah ya yarda da wannan suna saboda ayyukansa.